Kai Isa, dan ba zan ce maka malam ba, dan ni baka koyar da ni ba, ko ban taɓa ganin ka a mambari ka hau kana faɗin ƙabali da ba'adi, ko kana faɗin babu mujibatul gusul, ko kuma kana faɗin yadda farillan sallah da mustahabbanta da farillan alwala da sunnoninta da mustahabbanta za su kasance akan bawa ba, ko kuma kana faɗin yadda mutum zai san Allah da manzansa. Ban ji ka a mambari ka fito kana faɗakarwa yadda za ka taimaki musulunci da addinin musulunci ba. Kullum sai dai a jika a maganar siyasa, kullum sai dai a jika a shiga sharaba shanu. Kai Isa, ka fita daga ido na a rufe, ka fita daga ido na tun wani in rufe, saboda naga kai ba Allah ba manzon Allah a gaban ka, ba takawa, ba faɗakarwa, ba addinin Allah kake koyarwa ba, siyasa kake, tsagwaron siyasa ta maula, ta sakarci da shashanci da rashin aikin yi. Kai Isa, ka fita daga ido na a rufe, ka fita daga ido na rufe. Naga ko da yaushe kai baka da abin da ya wuce kiyayyar taka tsakaninka da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, ta kai na ko yaya motsi yake, idan dai har gwamna aka kare sai ka ji kamar ka faɗi ka mutu. To a gidanku da mai suna Tsula, idan a gidanku da mai suna Tsula aka daga kamfansa abin yi maka ciwo kake zuwa kai magana, a gidanku ba mai suna Abida ko Atika da ɗan gidan ɗan giya fito ike cewa Abida Atika itara mata suna Abida kunnuwa wane ne, baka taba fitowa kai magana ba? Ko sunan gyatuma kenan shi isa baka taba fitowa kai magana ba? Duk abin da ake akan mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf na tsuwa da rashin kunya da shashanci na 'ya'yan mashaya, tsofaffin mashaya, baka taba fitowa kai magana ba. Amma yau daga kawai mata sun yi nishaɗi, sun tarba ta mai girma shugaban ƙasar Najeriya, sun tsaya sun kare 'yancin tafiyar APC, sun tsaya zunzurutu neman ƙuri'a jam'iyyar APC, wanda kai kowa san kai ɗan rara gefen siyasa ne ma. Kai baka cika malami ba ko baka cika ɗan siyasa ba, ka fito kana surutu. Duk malaman addinin da suke Najeriya, duk malaman addinin da suke faɗin duniya, duk malaman addinin da suke jihar Kano, ba a samu wani mutum ɗaya wanda i fito i buɗe baki ike magana akan mata sun fito ana abu na siyasa, wannan ice Abida mai kunnuwa, wannan ice Tsula. Waka fa akai ice falle ɗaya, kuma kai baka ji sanda aka ce falle ɗaya tsiraici ba ne? Tsirai kowa san falle ɗaya tsiraici ne, amma baka da tunanin da zaka gane cewa falle ɗaya tsiraici ne. To daga kai har makarabanku, daga kai har ire-irenku, daga kai har cakurcicinku, daga kai har yayi bayayi ire-iren ku da ba kwa son a fito a faɗi gaskiya ko a adawa ko a magana ko a siyasa. Ubangiji muke roƙo, da Allah muka dogara, shi muka sa a gaba ibe mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf mulki. Ku ba ku isa ku hana komai ba daga ƙaddarar Allah, ba ku isa ba. Duk abin da aka yi a duniya, idan gwamna aka yi wa daɗi kake ji, sai a tafi gadon gyatuma a je a lafi, babu sauran magana. Amma idan mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf jama'arsa suka fito suka magana koya take, sai ka fito firi-firi da ɗan kai gul, sai ka fito ka kama magana kana bambami. Wannan lokacin da kake batawa gurin surutun da babu gaira babu dalili babu lada sai zunubi, da ƙala Allahu ƙala Rasulu ka faɗa, da ka samu lada koyaya ko da ƙwarar zarra. Amma kai babu takawa, babu karatu, babu faɗakarwa, babu tsaya ka tsaya ka nutsu ka gaya wa al'umma annabi yadda za su san kansu ma. Maimakon ka fito kana wannan shashancin da ka fito kana yi na rashin kan gado da rashin tarbiyya da rashin taida da rashin mafaɗi, gara ka fito ma ka faɗi cewar wannan 'yan mata siyasa ce. Can da suka ce Abida kunnuwa ba su kyauta ba, nan da suka ce falle, suka kuma zuwa suka ce falle ɗaya ba su kyauta ba, dan mashayi dan giya fito ice Atika shi ma bai kyauta ba. Daga nan sai ka gangaro sai ka zo ka ce kuma wannan su kuma gashi har kun tunzura su sun daga dan kamfai ba su na Tsula ba su kyauta ba. To in a gidanku da Tsula, ka zo ka gaya mana dan gidanku ake nufi. Da wannan ka faɗa sai Allah ya baka lada. Amma haka kawai duk abin da ake inda gwamna aka yi wa kai zuciyar ka fes, bilal la ilaha illa huwa, idan ba ku sha ba ba makarya ba, lokaci yayi. Sai dai muna roƙon Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu tsawon rai, ya ba ku lafiya, ya ba ku tsawon rai. Ina tabbatar maka ku mahasada, maƙiya, mayu, yan sanmu da jifa da kitimurmura da makirci, wala ba abin da za ku yi da mai girma gwamna.
Wallahi babu. Kuma na rantse da Allah, ban da Allah ba wanda muke tsoro, saboda mun san akwai abu shida: akwai farko, akwai ƙarshe, ba abin da zai canja. Akwai samu, akwai rashi, ba abin da zai canza. Wallahi azimu, akwai kaddara ta alkhairi, akwai akasin haka, ba abin da zai canja. Kai baka isa ba, da kai da duk tarkacenka da ahalinka da duk waɗanda suke aiko ka, ba ku isa ba, kun yi kaɗan. Ba ma tsoron kowa sai ubangijin da imu. Ƙarya kake, ƙarya ka ta sha ƙarya, da kai da duk makaraban ku idan kuke fitowa an ɗaga wandon tsula kuna magana. To ina mai tabbatar muku dukkan ku ba za ku iya ba, ƙarya kuke, ba a ga komai ba, lokaci zai zo. Billahi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya fito mana adawa sai mu fito masa adawa. Har tsulan naga yana ta cewa falle ɗaya baka fito kai magana ba. Har tsula ina ta cewa an ga dan wani a ce masa dan butul, ko an ga dan wani a ce masa dan kaza, kai baka fito kai magana ba. Da kai da tarkacen duk waɗanda kuke fitowa a social media ku ce an yi ba a yi ba, za a yi, kun ji da kaji. Wallahi lokaci yayi da za mu fito mu dinga taka muku burki, wanda iji gangar jiki ta tsira, wanda bai ji ba kuma mu zuba da shi. Kuma kar ka ga kai malin malin ne kana zuro rigar malam malanta, kuma kai malin malin ne ba malami bane, kana zuwa kana saka rigar malanta kana kira kanka malami. Muna da shahartattun malamai a jihar Kano a gidan Kadiriya, muna da shahartattun malamai a jihar Kano maza da mata a gidan Izala, muna da shahartattun malamai a jihar Kano a gidan Ɗariƙa, muna da malamai iri-iri, fanni-fanni, masu albarka da daraja da mutunci, waɗanda suke faɗakar da al'umma, suke karantar da al'umma, suke ilmantar da al'umma, ba irin ka ba. Ba kai ba da bamu taɓa jin ka da ƙala Allah ƙala Rasul a bakin ka ba, sai dai kawai dabi da adawa da hasada da gaba. Duk abin da Allah ya haramta su ne aikin yanka, duk abin da Allah ya hana shi kake yi. Duk ba ka ganin abin da kake kai. Ka je ka ƙara duba ƙawa'idi da ahalari ka ga abin da Allah ya ce, ka duba ayoyin Alkur'ani ka ga abin da Allah ya ce, ka duba tira, ka tsaya ka dinka duba abin da Allah ya ce. Kai baka san kanka ba, bare ka faɗakar da wani isan kansa. Ka tsaya ka san kanka, ka san abin da ya kamata. Wannan in kai lada ne, wannan in kai zunubi ne. Ka tsaya ka bambance haram da halak. Kuma ina so in ga uban da zai hana mu tsaya mu kare gwamna a jihar Kano. Ina so in ga uban da zai hana mu tsaya mu jajirce mu tallata ayyukan gwamna, mu haɗa manufofinsa a jihar Kano. Kuma ina so in ga uban da zai hana wanda imana adawa mu rama, ko ɗan uban waye shi a jihar Kano. Idan ka sha ba mu karya ba, duk abin da kuke ji da shi muna ji da shi. Lokaci yayi da za mu fito mu gaya wa al'ummar jihar Kano wane ne gwamnan mu, mu tallata ayyukan da yayi, mu nuna musu manufofinsa, mu faɗakar da su alƙiblar gwamna, su fito kuma su ƙara zaɓen gwamna ya koma karo na biyu. Maƙiyan baya ma baya da suke da shi, balantana ku da akan wani za ku ɗora, dukkan iyayyar ku akan wata za ku ɗora. Abinci ya fi abinci ne, ko uba ya fi uba ne? Idan uba ya fi uba, ka fito da ubanka mu nuna maka ubanmu dan ka gane ubanmu ya fi ubanka. Wallahi ya kamata ka tsaya iya matsayinka.